Ce kai duka wa ma natanazzalu.
وما نتنزل إلا بأمر ربك.
Mala'iku suka ce wa ma natanazzalu, mu ba mu sauka, illa bi amri rabbika, sai da umarnin ubangijinka. Kenan umarni ne ake ba su. Saurara ka ji, kamar yanzu misali, bari ma misalin wakilcin da za ka gane. Kamar yanzu in aiki alaran masu Salihu da naira miliyan 1, in ce ka je ka ba Bishir kwamfuta. Malam Bishir kwamfuta in ya anshi wannan miliyan 1, ya ga damar ya ce miliyan 1
A'a, miliyan 1n nan alaramman zaka bawa, ka sallama alaramman nan ya samu ya tafi wannan watan. Alaramman ne kamata a aika wa miliyan 1n ya tattara ya koma garinsu. Wannan tafiya ta ƙaryata hadisan manzon Allah iskanci ne zalla. Duk mai hankali ya gane cewa iskanci ne da rashin mutunci. Ya ga maganar Allah, maganar da tafi kowace magana tsarki, ka yadda cewa in ba a zo an yi bayani ba har an ba da misali da miliyan 1 ba za a gane ba. Maganar Allah, maganar Allah fa, masussuka yanzu kai kake ƙare wa mutane bayani. Maganar Allah sai kai wa mutane ƙarin bayani, har da misali da alaramma da miliyan 1 da wane ne kwamfuta. Maganar Allah ce, in ba kai misali da miliyan 1 da kwamfuta ba, kaga ba za a gane ba. In ba haka ba sai a ce sun ci karo. Can an ce alladhina tatawaffahumul mala'ikatu, nan kuma an ce Allahu ya tawaffal anfusa. To zaka buga misali da miliyan 1 da alarammanka da mai kwamfuta dan a gane. Ina fata muna fahimta. To in dai maganar Allah da tafi kowace magana sai ka ana buƙatar ka tsaya ka yi bayani, ka buga misalai dan a gane, to ina ga hadisan manzon Allah? Me yasa ka hana damar a yi bayani? Me yasa ba za ka zo ka sha karatu ba kamar yadda za mu baka karatun yanzu kan wasu daga cikin hadisan da kake ɗibowa kana cewa sun ci karo da Alƙur'ani?
Ne malam ya bani. Kuma zai iya cewa miliyan 1 ne wanda alaramma ya bani.
Haka yake.
Shi alaramma shi kawo wannan miliyan 1. To me yasa na shigo ciki? Saboda ni na ba da. Me yasa alaramma zai shigo? Saboda shi ya wakilci. Kenan akwai wakilci. Misalai ga sunan da yawa.
To yanzu maganar Allah ce, maganar da tafi kowace magana ita ce yanzu sai ka buga mana misali da alaramma da miliyan 1 da mai kwamfuta kafin mu gane cewa ba cin karo. To mun gane, ɗan tatsi ne, mun gane eh ayoyin nan ba cin karo. To hadisan manzo Allah me ya hana su samu wannan adalcin? Me yasa, me ya hana su hadisai sai dai kawai mangara? Hadisan kawai sai dai su ji mangara, ba wani jawabi, ba wani misali da za a buga. Ai sai a su ma hadisai sai ka buga musu misalin da mai kwamfuta din da alaramman da miliyan 1. Ka gane miliyan 1 bata isa ba, ka gaya mana mu ƙara maka, ka bubbuga misalin. Ka fahimta masa suka? Ka buga misalin su ma hadisan, ka buga misali a gane cewa ba cin karo tsakaninsu. Me yasa ayoyin Qur'ani ne ka zauna yanzu kana buga misali dan a gane ba su ci karo ba? Su kuma hadisai dai kawai mangara. Su hadisai sai dai su ji kawai an ce miƙo za mu mangara hadisi. Ka gane kai dan iska ne? Kana buƙatar sai mun gaya wa duniya cewa iskanci kake da kafirci, kana sana kake yaƙar addini. Kan su ma hadisan bai kamata su ji mangara ba. Bubbuga mu bubbuga misalai mana a gane. Ko su ma hadisan su samu irin wannan gatan mana. Ce a'a, buga misali, in baka iya ba mu kuma bar mu ba mu wurin matsa ka gani, ka ga ma'anar hadisan, ka ji menene hadisin ya zo da shi, ka ji cewa ba cin karo tsakaninsu da ayoyin Alƙur'ani.
Zaka da shugaban kasa zai iya nuna wata gada ya ce shi ya yi ta lokacin da ya mulki.
Ƙwarai ko.
Haka ne?
Haka yake.
Kuma ba shi ya yi da kanshi ba. Abubuwa da yawa zaka iya aikata a bisa wakilci. To allazi wukila bikum wanda
Da kaji jawaban Malam Kabiru Gombe ko? To amma da ya kawo tambayar sai ya gutsuro iya tambayar, ya ki bayanin cewa Kabiru Gombe ai ya amsa, bai ma gane ba. Kun san me nace bai gane ba? Wai bai gane cewa nan gadar zare ce ba. Iya nan dama wannan sautin muke buƙata, ka gane wasu suka? Iya wannan sautin muke buƙata mu ganka kana fafutukar bayanin cewa ayoyin nan ba su ci karo ba. Iya nan muke buƙata, in ka ba muka samu wannan, to kuma Kabiru Gombe ya hankaɗo ka kayi mana wannan. To tunda kai mana wannan jawabin shikenan fa nace, shi yasa nace faɗan ƙarshe. Shi yasa nace faɗan ƙarshe da ƴan tatsi ne, ƙarashin faɗan ƙarshe. Ai an gama. Maganar Allah da ya ce la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi. Maganar Allah tanzilan min azizin min hakimin, na'am, tanzilan min hakimin hamid.
Ko hamidin hakim. Na'am, maganar Allah, la Allah ya ce la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfi. Qur'ani Allah ya ce zai kare shi, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Amma gashi masussuka sai ka bubbuga misalai kan a gane cewa ba a ci karo ba, har da gada da gwamna da alaramma da miliyan 1 da wane ne mai kwamfuta, duk sai ka buga misali don a gane cewa Qur'ani bai ci karo ba. Maganar Allah mai tsarki tana buƙatar ka yi bayani kan a gane bata ci karo ba. To hadisan manzon Allah me yasa su kuma ba wannan adalci? Hadisan manzon Allah me ya hana su ma ka ba da dama a yi musu wannan adalcin? In kai baka iya ba, ba wa mutane dama su yi bayani mana.
Aka wakilta maku. Ina fata an gane karatun. Kenan akwai wakilci, shi mala'ikan mutuwa allazi wukila bikum, wanda aka wakilta muku ne. Shi yasa aka ce maka wannazi'ati.
والنازعات غرقا والناشطات نشطا.
Wakilci ne algata malam, ba baki biyu ba ne. Mala'ika shi ya ɗauki rai, kuma da ya ɗauki
Ba baki biyu ba ne, mun gane masussuka, mun gane, muna godiya sosai, muna godiya ɗan tatsi ne. Mun gane cewa ayoyin nan ba cin karo tsakanin su. Ka buga mana misali da gada da gwamna da kwamfuta da miliyan 1 da alaramman nan da yake kusan ka, wannan yake kusa da kai ta sunan alaramman nan, duk ka buga misali, kuma waɗannan misalan sun taimaka sosai, sun ba da gudunmowa muka gane cewa ayoyin nan ba cin karo tsakanin su. Kar ka manta masu suka ayoyin nan da kake ta buga misalai don a gane ba su ci karo ba, maganar Allah ce, Allahn da ba shi da farko ba shi da ƙarshe, Allahn da iliminsa bai da farko bai da ƙarshe, Allahn da wasi'a kulla shay'in ilma, Allahn da ya game komai da iliminsa. Amma tana buƙatar ka zo kai mana bayani, ka buga misali, ka bubbuga misalai har da alaramman da ke kusa da kai da kwamfuta da sauransu, sannan mu gane. To mun gane masussuka, mun gane. To su kuma hadisan manzon Allah waɗanda ba maganar Allah ce wato kama Qur'ani ba, hadisan manzon Allah laysa hadisu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama laysa kal Qur'an, laysa muta'abbadan bihi, ba maganar Allah bace wacce ake bautar Allah da ita, kamar yadda za ka yi sallah ka karanta Fatiha, ka karanta sura, ko in ka karanta Fatiha ka ce innamal a'malu binniyati, kana da sallah? Na'am, ana sallah da hadisi? Ba a sallah da hadisi. Qur'ani shine zancen Allah, maganar Allah, lafzuhu wa ma'anahu, da lafazinsa da ma'anarsa duka daga Allah ne. Amma as-sunnatu fa ma'anaha min indillah, ma'anonin daga Allah ne, lafazin kuma daga manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. To in dai maganar da lafazinta da ma'anarta duk daga Allah ne, amma sai ka sha wahala ka buga misali da gwamna da alaramma da mai kwamfuta da miliyan 1 da gada da flyover, sai ka sha wahala duk ka buga misali da titi, mun sannan muka gane. Alhamdulillah, to muna godiya masa suka mun gane ayoyin nan ba cin karo. Su kuma hadisai ya baka taɓa tsayawa ka bubbuga musu misalan nan ba? Kwamfuta ce babu, ko miliyan 1 ce baka da ita da zaka buga misalin, ko shi wannan ba ƙauyen alaramma ne baya nan? Me yasa ga ababen buga misalin nan, hadisan nan, kake cewa kawai mangarar su zaka yi su, ba za ka tsaya ka sha wuya wajen bayanin cewa ba su ci karo ba, abin da suka kunsa shi Qur'ani ya zo da shi? Na'am, faɗan ƙarshe shikenan, an kashe boss, an kashe boss har da Mahama. Shi ma Mahamin sallame shi. Idan miliyan 1 bata ishe shi ba, sai ya magana, sai mu ƙara masa ya koma. Ka koma ƙauyen alaramma, kai tafiyarka. Wannan tafiyar ba tafiya ce ta Allah ba, tafiya ce ta faɗa da Allah, tafiya ce ta faɗa da addinin Allah. Babu Allah a cikin wannan harka ta masussuka. Ko ya ƙi biyan ka, kawai kai almasa Allah ya isa ka tafi. Kawai wannan ita ce shawara ta gaskiya da zan baka. Jama'a, to shikenan, ku ajiye min wannan, ku biyo ni, ku biyo ni, ku biyo ni, kowa ya tashi zaune, ku biyo ni. Kuna biye da ni? To ga wani aiki, ga wani aiki da za a yi yanzu.
Haka. Ku biyo ni jama'a. A mai da hankali mu ɗauki wannan karatun mai mahimmanci. Hadisin Abdullahi ibn Abbas, Allah ya ƙara masa yadda, lamma shtadda bin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama waja'u, lokacin da ciwon ajali yayi zafi ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, yayi tsanani ta yadda manzon Allah ko tafiya baya iya yi sallallahu alaihi wa sallam. A wannan yanayin da manzon Allah baya iya fitowa masallaci, da ɗakin Aisha da masallaci kawai fitowa kawai zai, da ya sa kafa shikenan ya shigo masallaci. Amma a irin wannan yanayin har sai da manzon Allah ya kai yana cewa muru Aba Bakrin falyusalli bin nasi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dinga cewa ku ce Abubakar ya shiga yayi limanci, ba zan iya fitowa ba, ya ja mutane su yi sallah. Sai an tada sallah sallallahu alaihi wasallama, sai an tada sallah manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito tsakanin mutum biyu, ya dafe mutum biyu saboda ba zai iya tsayawa ba saboda ciwo. Yana kallon sahabbansa yana murmushi, yana kallon su yana murmushi, yana musu bankwana, ya san zai tafi ya bar su sallallahu alaihi wasallam. To jama'a ku biyo ni ku ji wannan hadisin kafin in kunna muku yanda Masussuka ya fassara wannan hadisi, ku ji kuma cikakken jawaban da za mu yi masa. A irin wannan rashin lafiya kawai ƙala sai manzon Allah ya ce ituni bi kitabin aktub lakum kitaban la tadillu ba'dahu. A irin wannan yanayin kawai sai manzon Allah ya ce ku zo akwai karatu, ku nemo ababen rubutu, a nemo abin rubutu da alƙalami a zo, ina da wani jawabi mai mahimmanci zan gaya muku, ku rubuta, ba za ku ɓata ba bayan aiki da wannan magana. Wato dai kama kuna da malami kuna zuwa karatu wajensa, sai ku zo sai ku tarar an yi wa malam ƙarin ruwa, malam ya fito zai muku karatu sai ku tarar an masa ƙarin ruwa. Ina ba da muna fahimta. Sai wasu su ce a'a akar makallawo a yi haƙuri wannan darasin malam mu bari sai sati mai zuwa. Waɗanda suka faɗi wannan magana ladabi suka yi, sun yi magana ta hankali da sanin ya kamata, ko kuma sun yi ja'in ja ne da malaminsu? To za ku ji yadda Masussuka zai fassara wannan hadisin, zai ce wai manzon Allah ya ce a kawo abin rubutu, wai Umar ya ce ba za a kawo ba. Irin abin da Dr. Gumi ya faɗa, Dr. Ahmad Gumi, wannan mutumin ɗan Mu'tazila ɗin nan, shi ma za mu zo kansa. Batun da dai mun samu mun yi faɗan ƙarshe da Masussuka, za ku ji mu da wannan mutumin. Shi ma ba mutumin kirki ba ne, ba mutumin kirki ba ne. Za ku ji mu da shi. Kuma ni kun san na ai, ni kun san na ai, ko kun san ni, saboda na ga akwai wasu 'yan iska waɗanda su ba wai addini ne ya dame su ba, wai su kama wai sun ɗauka wai addinin nan namu kulaf ne, wai mu nan ai ɗan ɓangaren mu ne. Wa shi Dr. Gumi duk iskancin da zai cikin hadisan maza Allah ya ɗan ɓangaren mu ne, Dr. Ahmad Gumi. Na ga wasu 'yan iska da ba su gama fahimtar addini ba, wai sun ɗauka wai shikenan wai iya waɗancan 'yan tatsinan ne in suka yi wa addini ɓarna su ne za a tankawa. Amma shi wannan wai tunda Malam Abubakar Gumi ne ya haife shi, to na cikin mu ne, ai ta rufawa yana iskanci yana ɓarna cikin addini. Za ku ji yadda Dr. Gumi ya yi wata muguwar fasara ga hadisin nan, da ba dan jaki ba ne jahili, wallahi za a iya cewa ya kafirta. Wai manzo Allah sallallahu, in ji Gumi fa, dan Gumi, Abu Ahmad Gumi, wai manzo kai ni kara, ka kai ni kara, ina jira. Wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wai Umar, wai manzo Allah ya ce a kawo abu rubutu, wai Umar ya ce wai a tashi, wai sumbatu ne manzon Allah yake yi. Ka ji fa abin da ya faɗa fa. Wai wasu jahilai kuma wai suna nan wai suna jira wai dan ɓangaren mu ne, wai ban da shi. Cap, ashe ba ku san ni ba. Bari ku ji abin da yanda hadisin yake, da tatsinan da wannan abin nan din dan gumin nan da waɗannan abin nan su Abdul Jabbar ɗin nan, duk wani zindiki dai da kuka sani, babu sani ba sabo, magana ce ta gaskiya, magana ta addini, duk ta kan wanda ta biyo za ku ji ta. Idan kuma akwai wanda yake abin nan, to ai sai ya abin nan, ai kun fahimta. Qala manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ituni bi kitabin, ku zo a yi karatu. Shikenan faqala Umar, sai Umar ibn al-Khattab ya ce inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam ghalabahu al-waja'u.
Umar ibn al-Khattab ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ciwo ne, ciwo yayi masa tsanani. A irin wannan yanayin, idan ɗalibai suka ce wa malamin su a'a, a bar wannan karatun saboda ganin tsananin rashin lafiyar da take tattare da shi, waɗannan ɗaliban masu hankali ne da tunani da sanin ya kamata, ko ba haka ba? Masu hankali ne da tunani ko ba masu hankali ba ne? Masu hankali ne. Abinda Umar ya yi ladabi ne, sanin ya kamata, tarbiyya ce. Umar da wasu tare da shi cikin manya-manyan sahabbai sai suka ce manzon Allah, a'a, wannan karatun a bari, Allah ya kai mu lokaci na gaba. Amma a irin wannan yanayin da kake ciki, ba za mu ce a kawo abin rubutu mu ce a wannan yanayin kai karatu ba. Kaga idan ɗalibai suka yi wa malamin su haka, suna da sanin ya kamata ko ba su da shi? Suna da hankali ko ba su da hankali? Suna da tarbiyya ko ba su da tarbiyya? To ka ji fa abin da ya faru. To bari ku ji ƙarashin. Faktalafu, da Umar ya faɗi wannan ra'ayin, wasu sai suka goya masa baya, wasu kuma sai suka saba masa, musamman matasa daga cikin su, su Abdullahi bin Abbas, sai suka ƙarfafa ra'ayin cewa a'a, a dai kawo abin rubutu a yi karatun ko da manzon Allah yana cikin wannan yanayin. Su kuma kwaɗayin ilimi ne ya ɗauke su, kwaɗayin ilimi, suna kwaɗayin abin da manzon Allah zai faɗa, suna da kuma sannan hangen nesan su da tunaninsu bai kai na manyan cikinsu ba, su matasa ne, yara ne. Sai suka ce a'a, a yi. Sai aka samu saɓani, wasu suna cewa a kawo abin rubutu, wasu suna cewa kar a kawo abin rubutu. Ƙala, sai manzon Allah ya ce qumu anni. Sai manzon Allah ya zaɓi ra'ayin su Umar ibn al-Khattab. An samu ra'ayi biyu, wasu suna cewa a bari sai nan gaba, wasu suna cewa a'a, manzon Allah, a yi karatun yanzu a hakan, a wannan yanayin da kake ciki. Su Umar ibn al-Khattab suna cewa a'a, a bari, a bari, saboda la'akari da yanayin jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai manzon Allah ya ce qumu anni, ku tashi. Wanne ra'ayin ya zaɓa? Sai wane ne kenan ya ce ba za a yi rubutun ba? Umar ne ya faɗa ko manzon Allah? Ba za ku ba da amsa ba? Manzon Allah ne ya ce. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ne ya ce a kawo abun rubutu, shi kuma ya ce a tashi a tafi. Qumu anni. Ba Umar ne ya ce ku tashi ku bar shi, kada a kawo abun rubutun. To amma za ku ji haka Masussuka yake faɗa, haka duk wani zindiki, haka Abdul Jabbar, haka wannan Ahmad Gumi, shi ma haka yazo ya faɗa. Shi ma haka yazo ya faɗa. Hadisin abin nan, sautin yana nan, bidiyo. Shi ma abin da ya faɗa kenan. Da haka manzon Allah da ya ce ituni, ya yi musu fi'ilu amrin, ya ba su umarnin a kawo abin rubutu, a matsayin yana ji, yana so ya ji me shawarar su. Da suka ba da shawara, ra'ayyuka guda biyu, sai ya zaɓi ra'ayin su Umar ibn al-Khattab, ya ce qumu anni, ku tashi ku tafi. Wa ya ce a tashi a tafi? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ah, ya za a yi a ce manzon Allah ya ba da umarni a ce Umar ya hana? Wace irin magana ce wannan? Wani irin jaki ne zai faɗi wannan magana? Tam, to ku biyo ni. To kun ji dai ma'anar hadisin tafi sabilillah ko? Kun ji ma'anar hadisin tafi sabilillah? To ku zo ku ji. Umar ibn al-Khattab ya ce hasbuna kitabullah a cikin hadisin. Ya ce hasbuna kitabullah wa indana kitabullah, ya ce muna da littafin Allah. Da haka ba za mu matsa wa manzon Allah a ce yanzu sai an yi karatun nan ba, ba dole ba ne, saboda la'akari da yanayin da yake ciki, a matsayin shawarar da suka bayar. A ƙarshe manzon Allah ya zaɓi shawarar tasu.